Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa masu sauraron mu, a wannan bidiyo mai albarka da wannan makaranta tamu take kawowa, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa aljanna ne makomanmu. Wanda aka yi ma rashe-rashe daga jiya zuwa yau, muna wa wanda aka rasa Allah ya ji kansu. Sannan kuma bayan haka akwai abubuwa da yawa da yawa da yawa da mutane suke ta faman maganganu a kansu, wanda ya kamata a ce an yi ma mutane laƙabi da abun ko kuma laƙani da abun ko kuma a tattauna a kan abun. Saboda wasu sukan tunanin wai wannan matsalolin da manyan ƙasar nan suke kawowa, to su suna ganin cewa ba a cikin hayyacinsu suke wannan abun ba. Saboda me? Saboda na farkon su dai dama a waɗanda suka fi yawa a ciki su ne masu shaye-shayen wasu abubuwa. To shine mutane suke ta kiran mu akan ai ya kamata a yi faɗakarwa dangane da abin da ya shafi wannan abu. To shi a har kullum muna faɗa muku akwai abubuwa da yawa wanda suna bin ɗabi'an mutum ne a falaki, ma'ana kamar a ce akwai wurizai da yawa wanda masu sufa gaskiya, ko da mutum malami ne, ko da mutum jahili ne, ko da mutum masani ne, ko da mutum wanda bai gane yadda abubuwan rayuwa suke tafiya ba ne ba, to akwai burjin fa da in kana da shi na farko dai dole sai ka kula mata. Akwai burjin da in kana da shi dole sai ka dinga kai da maza za ka dinga sex. Akwai burjin da in kana da shi kuma dole za ka zama kawali ne. Ai wasu da yawa sun fahimci me ake nufi da kawali. To wasu suna ta kiran mu sukan ce to wannan abu fa da ake a ƙasan nan da masu mulkin ƙasan nan suka shigo da shi, kaman babu hankali a cikin abubuwan da suke gabatarwa. Saboda yanke akwai ma mutumin da an ce shugaban ƙasa ne, kamar ma na wannan ƙasar tamu ne, wai yana nuni akan cewar ai idan har shi dama tun farko bai gaya wa mutane zai gyara ƙasa ba, a'a, ko a'a bai gaya wa mutane, bai musu alƙawarin komai na zai musu wani abu ba. To in ko har ko zai zama mai mulki da zai hau kan mulki zai ce wai bai wa talaka alƙawarin komai ba, to ai hawan shi mulkin bai da amfani, sai ya sauka a ƙa'ida tunda ba zai iya ba kenan, sai a sa wanda za su iya. Ko kuma idan ba haka ba ya zamanto duk abin da za a yi an yi kan adalci. To mu mulkin ma dai har yanzu ba mu san suwa ake wa mulkin ba. Ga tsananin rayuwa, ga tsadar abinci, ga fashi da makami, ga kidnapping, ga abubuwa kala-kala daban-daban da suka shigo. To wannan wasu kamar 'yan masu zuwa suna kashe mutane da masu garkuwa da mutane, wasu sukan ce da su kansu manyan ƙasan, ai musamman wasunsu sai sun yi tatil suke zuwa ofis. To ga wani roƙon Allah mun fitar da shi ga masu mutanen da suke garkuwa da mutane da kuma mutane waɗanda Allah yake saka su cikin wannan hali. Dukkanin abubuwan da kake sha mutuƙar ba su haura guda 30 ko 20, da yake abubuwan yawa ne da su sosai. Domin akwai wani da ya ɗan bani labarin wasu daga ciki, na ce to duka za mu lissafa su, wanda ya ga yana shan ɗaya daga cikin waɗannan to za mu saki wannan addu'a ne, saboda wani zai iya yi, wanda kuma ya ga ba zai iya yi ba akwai na gargajiyan shi da muke haɗawa na addu'a, wannan in ka sha in dai ba a san ranka kake yi ba Allah zai nisanta ka da abun. Saboda dalilin menene? Saboda wasu suna yin abu cikin suna sani, wasu kuma suna yi cikin ba sa sani, wasu kuma suna yi ne saboda jin daɗin rayuwa, wasu kuma suna yi ne saboda baƙin cikin rayuwa. Wata mijinta ne irin mutuwan nan ta wuju'a, baƙin ciki ya dame ta, akan haka take shaye-shaye. Wani kuma duk danginsu sun tsane shi, wani kuma duk dangin masu kuɗi ne sun ƙi taimakon shi. To kowa dai in ka zauna da shi za ka ga abubuwan da suke sa shi sha. Wani kuma yawa ne na abubuwa suke mai yawa a ka. To idan ya ɗan fila abubuwan da suke yi, to sai ya ji a to yanzu ya ɗan yi saiti. To amma fa saitin kamar yadda Allah ya faɗi giya ne. Ka san giya tana da amfani, amma sai Allah ya ce menene? Barin shan ta yafi sauƙi. Domin akwai aya wacce idan mutum ya shaye-shaye baya yin komai cikin natsuwa. Har wani guri Allah yake misali da masu wanda ma yake cikin maye ko magagi. To tunda ko magagi ya shigo, magagi kusan tafiyarsa ɗaya da maye, amma kowanne yana da bambanci a gurin yadda mutum in ya jagoranci mutane akan wani abu za a iya samun matsala. Akwai mutumin da yana bacci daga benen shi na sama za ka iya dawowa da shi na ƙasa, amma bai ma fasan kamai wannan abun ba. To waɗannan abubuwa in ka riski kanka daga ɗaya daga ciki, to ga sunan Allah mun fitar da shi. Don masifar wannan mulkin mu kanmu mun fara tunanin Ba dai za a ce ba su da hankali ba, amma kuma da masu hankali ne ba za su dinga wa mutane irin wannan wulakanci akan mulki da tozarta ɗan adam da keta alfarman mutane. Mutane kowa ya zama gigitacce saboda bala'in yunwa da rashin kuɗi, komai daga su su. Kaga Allah ya yi gaskiya. Dama Allah ya ce taskokin sama da ƙasa da a ce a hannun mutane suke, da sun hana kowa daga su 'ya'yansu. To tun kafin mu mutu, tun kan mu je wani ƙarni, gashi mun zo mun riski abun. To waɗannan abubuwan su ne muka yi magana akan in kana shan ɗaya daga ciki ka kiyaye su. Ga roƙon Allah kuma da za ka yi don Allah ya kiyaye ka. Na ciki akwai wani abu na sha ne wanda ake ce masa lawut, akwai Rohypnol, akwai Rohypnol suke ce mata ko, akwai AZ, akwai Colorado, akwai Diaza, akwai Doha, akwai Free Bagadin, akwai Turamol, akwai Penta. To ita wannan Pentan ma wasu in suka sha ta za ka ga gabaki ɗaya tana lalata musu komai ne na jikinsu. Akwai kuma wanda ita kanta wannan ɗin in aka yi wa mutum, to duk yanda yake zai ji gabaki ɗaya kamar wanda ya haukace, kuma tana da saurin kama jikin mutum. Waɗannan abubuwa ba su kenan ba, sunayensu ba za su ƙare ba. Mu dai mun yi ƙoƙarin fitar da taimako na Allah akan wanda ya ga cewa yana buƙatan ya daina. Na farko mun ɗauki sunayen abubuwan mafiya yawa daga cikinsu, mun fitar da wani sunan Allah Ya Jabbaru. To malam, wannan Ya Jabbaru mai tilastawa ne, mai tilastawa kuma sannan mun yi sa'a ya fitar mana akan mene? Akan sunaye na masu shaye-shaye. To sannan kuma ana karanta wannan Ya Jabbaru 3333. Don menene? Dukkanin wani abu da wanda ka ji mun faɗa da wanda ka ji ba mu faɗa ba, in dai abu ne na sha kaga abin na damun ka a ranka, to in fa ka roƙi Allah da wannan sunayen, da wannan sunan nashi, wannan adadi, amma fa ba rana ɗaya za ka yi ba. Wannan addu'a in ka ɗauke ta sai ka yi sati kana yi, kuma sanda ka gama ta za ka yi sarka da ɗanyen kifi irin mai gashin bakin nan, ko me ake ce mishi, ko tarwaɗa, eh, irin dai mai gashin bakin nan. Saboda abubuwan da yawa, wasu ma akwai waɗanda za ka ga musamman magina ne suna yawan amfani da su, kuma abin yana zuwa ya zama wa mutum jiki, yadda za ka ga in mutum bai amfani da wannan abun ba, ba fa zai iya komai ba. Kaga abun ya zama yana da side effect kenan. Ka gani kamar irin su Izol, Izol take ko, kaga ai su magina ma suka amfani da ita, ba wai sai kowa da kowa ba. To saboda haka dukkanin wani abu in dai shan shi ake yi, ka ji ba ka buƙatar kake sha, amma kuma abin ya zamo maka kamar dole, to ka ɗauka wannan sunan Allah Ya Jabbaru, sai ka karanta wannan adadi 3333. Amma da wannan sunaye na abubuwa da kuma shauran wasu da ma ba za su faɗi ba, don abubuwan sun fi guda 100. Akwai wanda in mutum ya yi zai ga kawai yana buƙata ne kamar ya kwanta. Akwai wanda in mutum ya yi amfani da shi za a ga shi kuma kawai mutum gaba ɗaya hankalin shi ya fita a jikin shi, zai ma iya kashe mutum. Kamar irin masu kakkashe mutane, idan suka zo suka sha irin waɗannan ƙwayoyin, ba sa ma sanin sun yi kisan a lokacin da suke, sai bayan sun bar gurin. To duk irin wannan wani jarrabawa ce. Don haka Allah ka kiyaye mu, wanda ba sa yi Allah ka ƙara tsare su, wanda suke yin wannan abubuwa Ubangiji Allah ka kiyaye su.